Damuwa ta kashi na 71. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani runguma ya mai yana sauke ajiyar zuciya ta kawai da ya fito a filin dambe. Khadijatu, Uncle Zubair ne ya haska min hanya. Wani har ba ƙirji na na janye da ƙarfi na kafe shi da ido. Ya gyaɗa kai tamkar zai fashe da kuka, ya buɗe baki ya sake tabbatar min. Shi ne Dija, sannan har yanzu yana cikin harkar. Ni kaɗai cikin dangi na sani, kuma ina son ki zamo ke ce ta biyu, domin akwai alƙawarin ɓoye sirri na har abada. Amma ban san me yasa na kasa ɓoye miki ba. Duk da Abba tare da yaya sun sha tsare ni akan sai na sanar musu da wanda ya saka na harkar. Amma amsa ɗaya nake ba su shine da kaina na jefa kaina. Da jikin kujera na jingina ina jin wani damuwa na daban na nashe ruhi na, lamarin da ya ban mamaki. Domin ko da Fanta ta sanar min da Sa'ad na shaye-shaye ban ji damuwar da ya kai wannan ba. Shin me ya silar hakan ne? Gimbiya na, ki min afuwa, wallahi na daina haka. Na kuma sadakar da dukiyar da suka yi saura na harkar, kuma ina kan ci gaba da neman gafarar Ubangiji. Allah ya yafe mana baki ɗaya, Saraki. Amin. Tashi muka jikinmu a sanye zuwa bedroom ɗina. Na haɗa masa ruwan wanka ya shiga wanka, ni kuma na sauya kaya zuwa na barci, na haye gado na rufe jikina ruf, na fashe da kuka. Wanda ko za a soka min wuƙa ba zan ba da amsa dalilin yin shi ba. Jin motsin zai fito na ɗauke kukan tare da tashi zaune. Ya iso gabana ya tsaya, na ja hannun shi zuwa wurin miro. Lotion na shafa masa tare da humra da ya nuna yana so. Ya saka kayan barci muka dawo saman gado ya kwanta, ni kuma na zauna na tsira masa ido. Tambayar da ke raina yana ta muntsula na. Duk da na san bai kamata na yi tambayar ba, amma na kasa jure barinsa a cikina. Gimbiya, feel free, ask me anything da ke so. I will tell you the truth da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Jikinsa na faɗa ya tarbe ni tare da rage hasken ɗakin. Ohum, I'm listening you, sarauniyata. Baki da matsala da Sa'adu. Saraki, da ma san dalilin da ya jefa Uncle Zubair a harkar nake son ji in har ban takura ka ba. Khadijatu, kina zuwa min da lamura manya, domin shi ma wannan tamkar alƙawari ne ba zan sanar da kowa ba. Duk da bai ce min kada in sanar wa kowa din ba. Ni ne kawai na ji bai kamata na faɗa ba. Ka yarda da ni, Saraki, wallahi duk abin da ka sanar min tamkar gawa ka sanar mawa, da yadda Allah ba wanda zai ji. Na yadda da ke, maman mama. Dukan wasa na sauke masa ƙirji, ya ja kunne na cikin cewa, buɗe waɗannan da kyau, Gimbiya. Na ko sake lafewa ina baza kunnuwa na. Mahaifin su Momi shahararren mai kuɗi ne. Dan ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Ya sangarta yaran shi, duk abin da suke so shi suke samu domin ba san babu ba. Kamar yadda Uncle ya sanar min lokacin da na yi masa tambaya irin wanda kika yi min. Sun taso a sangarce, dan tun kafin Uncle ya kammala secondary school yake hawa motar kanshi saboda yana da girman jiki. Tamkar ni, dan idan kika gan shi zaki gano ta inda na yo gadon girma da cikan zati. Domin Uncle Zubair ba dai kwarjini ba, shi yasa yake baza mulkin shi ba dan sarki ba. Ya ambata cikin kallon idanuna, murguɗa masa baki ne dan na gano neman magana yake yi da ni. Gimbiya, komai naki na burge ni. Ashe kin yi tsiwa na murguɗe. Saraki, mu je na sauraron ka, kada ka sako wasa a ciki. Ok, suna wannan rayuwar na jin daɗi, kwatsam karai arziki ya samu mahaifin sanadin damfarar shi maƙudan kuɗaɗe da aka yi. Lokacin Uncle Zubair na tsaga da karatun jami'a. Sai kuma sauran kadarorinsa suka riƙa narkewa duk a jere tamkar ana cinna masa wuta. Kafin wani lokaci ya zamo bai da komai sai gidan da yake ciki. A nan fa rayuwar jin daɗi da suke ciki ya zamo tarihi sai rufin asiri. Abokan Uncle 'ya'yan masu kuɗi ne, wato 'ya'yan abokanan babansu suka so mu juya masa baya dan bai da mota ta gari irin nasu da kuma kuɗin yin facaka. Wani dalilin yasa ya tsangwami kansa tare da cin alwashin yin kuɗi ko ta halin ƙaƙa ne. Cikin haka ya haɗu da wani classmate ɗinsu Inyamuri, wanda ya ga yana wasa da kuɗi alhalin shi ba ɗan kowa ba ne ba, domin a da shi ke bashi na hand out ma da shan sigari. Shi ne ƙulla abokantaka da shi na kyau. Ya fita sabga wanda suke son ya riƙa musu maula suna yarfa shi alhalin shi mai aji ne. Uncle ya manne wa Inyamurin nan da koyon sana'an da yake yi kuɗi da kuɗi ke shigo masa. Ya ban kwana da talauci. Ai kamar sanar da shi in zai iya zai koya masa sana'a da zai yi kuɗi na ban mamaki. A take Uncle Zubair ya amince tare da cin alwashin kowace iriya ce zai yi in har zai samu maganin wanke takaicin rayuwa. Uncle ya soma sana'a hada-hadan kayan maye, yana siyarwa lecturers cikin iya taku, dan ya ce ba zai siyarwa matasa ba kamar yadda Samuel ke, saboda asirin shi zai iya saurin tonuwa. Kuma harka da babban kayan maye ya soma, wato cocaine. Ai kam kafin ya kammala jami'a ya soma kama yan canji, inda ya buɗe shago. Momi da maman Munaya na zama duk in sun dawo makaranta da yamma.
Zuwa ƙarfe 9 na dare sai ya amsa. A nan suke samun na cefane saboda ibtila'in da ya afka mahaifinsu ya sanadin kamuwar shi da ciwon zuciya. Inda bai jima yana jinya ba ya rasu, sai ya zama Uncle Zubair shi ke ɗaukan ragamar gidan da na ƙannen shi. A dalilin haka ya ƙara riƙe sana'ar shi da kyawu har ya kammala jami'a, ya service, ya samu koyarwa a secondary. Yana ci gaba da sana'ar shi a asirce. Aikin da ya samu ya tabbata idan ya bayyana arzikin da ya samu zai iya samun matsala, sai ya dage da neman aiki mai ƙwari da zai masa rumfa, ko da ya fitar da dukiyar shi ba mai zargin sana'ar da yake. Cikin yadda Allah ko ya samu aiki a matatan man fetur tare da matsayi mai girma, ya soma kawo mahaukatan kuɗi. Sai ya sauya salon takun shi, ya soma facaka da kuɗi, rayuwar jin daɗi ya dawo a gidansa har ya zarce na da lokacin babansu. Dan a lokacin ya zama dila mai zaman kanshi, yasa duk yadda yake facaka da kuɗi ba wanda ya zargi komai, saboda an san inda yake aiki gidan kuɗi ne. Ikon Allah, na ambata a hankali. To Khadija, kin ji sanadin da Uncle Zubair ya soma ta'ammali da kayan maye, amma baya sha tamkar yadda bana yi, domin shi ya ɗora ni a hanya kada in sake in sha, in riƙe ta a matsayin sana'a kawai, domin na shiga sana'a ce bisa ra'ayina, kuma na tabbatar addu'a Abba da yayan Musin ne ya karɓo. Allah ya dare ni hanyar gaskiya. Shi ko Uncle ba wanda ya gano shi, balle ya samu masu masa addu'a, don muguwar sana'a ce mai cin rai, barinta sai an yi kamar ana yi. Numfashi na sauke, idanuwa na sake cika da hawaye, na ce, ni da kai Saraki za mu so mai masa addu'a, in Allah ya so zai bar sana'a ya riƙe na halal ɗin shi. Allah ya amince, Gimbiya. Amin. Kwanta ne cikin jin damuwa na ci gaba na shi ruhi na a game da sana'a Uncle Zubair. Sai auna lamarin nake da son zuciya ne yayi masa jagora tare da rashin babban jigo, wato mahaifi. Please Khadijatu, ki cire damuwan nan a ranki, wallahi bana son ganin cikin damuwa sai ni ma na shiga. To Saraki. Rungume ni tare da soma hura min iska bakinsa a kunne. Laila mo ina jin tashin tsigan jiki, amma tuno aikin ba na daɗi ba ne ba. Sai na hanzarin janyewa na juya masa baya cikin kewa. Alƙawari cikin cewa, alƙawari dai kaya ne, Saraki. Rungume ta baya yayi ba tare da ya yi magana ba. Barci muka yi mai cike da nutsuwa wanda mafarkin Uncle Zubair ya cika nawa. Wai gashi ya zo muna hira. Ina jin kiran sallar ƙarfe 4 na zare jikina tare da kara masa filo. Ina sakin murmushi ganin yadda ya cure jikinsa kamar mai jin sanyi. Alwala na ɗauro na gabatar da nafila, inda na soma sako Uncle Zubair cikin addu'a ta tamkar da na ɗauki aniya. Sanda aka kira asbahi, Sa'ad ya farka. Hango ni zaune sako ya iso ya zauna a gabana ya rabka tagumi. Fuskar shi na shafa ina tambayar shi da idanu abin da ke damun shi. Kai ya kwanta saman cinya na tamkar yaro, ya janyo hannuna ya dora saman ƙirjin shi. Har bayan da na jiyo ƙirjin shi na yasa na katse addu'ar da nake yi. Jikina na rawa na ce, Saraki, me ke faruwa? Da hannu ya nuno ni, ni kuma na gyaɗa kai. Maraicewa ne. Mene maka mijina? Murmushi na ga yayi, sai na ji wani sanyi ya ratsa cikin ƙirjina. Son ki da ƙaunar ki na Gimbiya yake shirin tafiya da numfashi na. Saraki, baka da dama kam. I love you. Juya kai na gefe da kaiwa cinya na cizo, na zabura ya rungume ƙugu na tare da dafa bakinsa a daidai saitin cibiya na. Baya ne ba shiri na zame na kwanta, ya haye jikina sosai. Shi ma ya kwanta flat, na ja numfashi saboda yadda ya sakar min nauyin shi. Saraki, ka tafi masallaci, kada ka rasa jam'i. Daga ne da sauri ya shige toilet, na tashi na koma bakin gado. Yana fitowa na shiga na sake ɗaura alwala. Sanda ya dawo masallaci ina kicin, ya shigo na sunkuya na gaisar da shi. Bai amsa ba sai da ya kamo ni ya haɗa da jikinsa sannan ya amsa. Tare muka kammala haɗa breakfast, ya matsa sai mun yi wanka tare, ni kuma kunya ba zai bar ni ba. Sannan ina cike da tsoron kada ya ritsa ni na shiga uku, domin lamarin ya kasa gogewa a raina. Duk in na tuno tsigan jikina tashi yake, na riƙa jin tsoro na kama ni. A yadda nake ji a raina tamkar kada ya sake aikata lamarin, ya tsaya iyaka wasanni kawai, amma na san zolayar kaina nake kawai. Da na ga ya dage sai mun yi wanka, sai na masa wayo muka shiga toilet, yana gaba ina biye da shi. Ina ganin ya soma cire kaya na fice zuwa ɗakin shi na kulle. Sai da na tabbatar zuwa lokacin ya gama sannan na tara ruwa ne na fito na shafa lotion nashi tare da sako jallabiyan shi na fito. Ina tattarewa saboda yadda yake jan ƙasa. Hankali nake tafiya, sai dai ina zuwa tsakiyar falon ne arba da shi zaune, da alama bai yi wankan ba. Tsaye ne ina raba ido, ya taso ya riƙe ni ba tare da yayi magana ba. Saraki, afuwan, kunya nake ji. Ko baki so na ba? A'a Saraki, maman mama na son ka matuƙar so. Kin yi kewar mama ko? Ban amsa ba, na ja hannun shi zuwa ɗakin shi na nufi hanyar toilet. Na yi wanka sai dai zaki ƙare min na ƙauna ne. Murmusawa ne na zaunar da shi kan stool, da kanshi ya cire rigar jikin shi. Na soma shafa masa mai amma a baya.
Tun na ga ya sakankance zan shirya shi, sai na fice da gudu ina jiyo dariyan shi. Bayan mun karya na ce mu je asibiti duba Munaya. Ya sanya wa idanunsa toka ya ce ba inda za mu je. Ko sashin momi ya hana mu je, ban matsa ba, amma ban ji daɗi ba. Sannan ban nuna masa a fuska ba, illa tashi da ni na so mu gyara falon. Yana zaune yana bi na da kallo. Domin riga da wando na saka sun kama ni. Duk da kunyar da nake ji, haka nan na daure nake kaiwa kai kawo saboda kallon da yake bi na da shi. Ina jin shigar shi har cikin jikina. Na gama da falo, na shiga ɗakin shi na gyara, na koma ɗakina. Shi ma ne masa abin da ya dace, na fito zuwa ɗayan bedroom ɗin. Shi na jima a ciki saboda ya fi su ɗaukan ƙura. A ƙarshe na dire a kicin na goge duk abu, duk da cewa babu datti, na soma ƙoƙarin ɗaura lunch. Dan na fahimci mijina baya wasa da ciki, yana ba shi haƙƙin shi yadda ya dace. Ina wanke kaza ya shigo ya rungume ni. Abin da yake min ta baya ya sanya na kasa magana. Zuwa can kafafunta suka ɗauki rawa, na sunkuya ya biyo ni a wahalce. Na ce, "Saraki, aiki nake, kai haƙuri in gama." "A'a Gimbiya, ta so mu je inda kina son zaman lafiya." "Wayyo Saraki, ba zan iya ba." "Ai da ma ni da jikinki ne za mu iya, ke dai naki ji da gani kawai." Yana magana cikin kaiwa ƙirji na cafka. Ba da raina ya so ba, na wanke hannayena muka fito yana riƙe da ƙuguna. Ni kan kukan fili ne kawai bai fito ba, amma na zucikan na yi shi. San ban kawo zai neme ni a wannan lokacin ba. Tunanina, tunda ya ce zan huta, to sati kamar 1 zuwa 2 zan yi ba wani harka. Katuwar ki da ke kina tsoron gyara shimfiɗa ko? Anya ko ba shekarun ne kawai ba a baki ba, girman na wurin yara yan 18 years. Ban tanka masa ba, ya tura ni kujera na faɗa a tsorace. Ya ja baya yana dariya. "Saraki kai ko?" "No, ba ni ba ne, hannuna ne." "In huta ko?" "A'a, please my Saraki. Idan na barki haka zaki ta fargaba, shi yasa na canza shawara, kullum sai an yi da dare da safe. Shine zai taimaka ki daina tsoron nan." "Kai Saraki, ai sai na koma mai yoyon fitsari." Nan gaba za ki gane wannan ba komai ba ne, domin wata rana a dare ɗaya sai mun gyara shimfiɗa sau 5 kafin gari ya waye. Bayan mun yi sallah mu yi sau uku. Idan na dawo ofis mu yi sau biyu. Kin ga mun samu zagaye 10 kenan cif. Tsaye na miƙe na soma ja baya, ya sanya dariya nuno ni da yatsa. "Relax my gimbiya. Wannan fa ba komai ba ne ba. Ke ce ma za ki riƙa ingiza ni ina baki milk wanda babu irinsa a kowane kamfani, sai ma'aurata kaɗai ke shan sa. Cikin kwanciyar hankali tare da samun lada mara iyaka." Langaɓe kaina ina girgiza masa. Takowa ya ɗaga ni cak yana cewa, "Matsoraciya, sai son harka amma ana tsoro na son kamun ana son harka amma tsoro na kamun cikar. Oya, tawon baki darasi mai fa'ida." Haka mai bani darasi mai wahalar ɗauka, dan ni ji ne ba bambanci ma da na farko, domin kukan da na yi ya fi na farko yawa. Sannan na fahimci kukan na ƙara masa kuzari, kuzarin bani wuya. Ina wanka ina share hawaye, har cikin raina mama na nake son gani. Na kwanta a jikinta ta rarrashe ni tana ambatar uwata, ki yi haƙuri. Haka rayuwar aure yake, wata rana sai labari. Kuma na fashe da kewata, na kuma fashewa da shi kewata na kuma lashe ruhina. Afuwan zuma na, ta so mu je ki shirya na kai ki wurin mama, dan na tabbata ita kike tunani. Ba zan iya fita ba, ina tafiyar masakai ba. Dare shi na jiyo ƙasa ƙasa, na ɗago na zabga masa harara ya kamo ni. Na fito na ɗauro towel, muna fitowa ya kai ni saman sofa ya janye towel ɗin. Na fasa ihu ya kulle min baki tare da komawa ruwa. Sai da tabbatar na daina gunjin kuka sannan ya sarara ya rungume ni tare da tura yatsansa a wurin yana yawo da shi a hankali. Lamona ina jin kamar yana shafa min maganin rage zugi ne. Wani barci na ji na fusgana tare da ware kafa saboda yadda nake jin daɗin susa. Ban sanya aka yi ba. Ni na farka barci na ganni kwance saman gado. Cikin bargo, zufa ya riƙe ni. Zufa duk ya jiƙa ni. Tashi ne ina tuno abin da ya faru, sai na murmusa na koma na kwanta, ina jin tamkar ya sake min wasa. Kulle idanuna ne da sauri saboda kunyar da ya ziyarce ni. Gyara na sake miki tun na fahimci kin samu nishaɗi ko? Da sauri na kalli inda yake zaune a saman stool yana gyara sumar gemun shi. Har an yi sallah ne? Ƙarfe 4 saura gimbiya. Saraki, ka bar ni ina ta barci har lokacin sallah azhar ya kubce min. Kin gaji ne kuma ganin yadda kike jin daɗin barcin na ga ba zan iya katse miki ba saboda an jima kina ta aikin gyaran shimfiɗu. Rana na cilla masa ya taso, na miƙe tsaye a saman gado ina yarfa hannaye. Wai da zan tsora idanun hararan ne. Na tuba, hararan ƙauna ne. Wow, very good gimbiyata. Gimbiya ta so ma iya zance. Murmushi tare da sakowa, amma ban bari ya taɓa ni ba. Na shiga bayi da sauri. Na kulle ƙofa, ƙwanƙwasawa ya ce, Su so da suna jiran ki a falo tun ɗazun suka zo kina barci. Na shiga bakin jama'a. Abin da na ambata kenan a cikin raina. Cikin gaggawa na kammala na fito da sallah. Ko da na idan ban tsaya shafa komai ba, na zura doguwar rigar atamfa da ya ɗauko min, na fito ina murza idanu. A zuwa barci na tashi yanzu. Falon cike da mutane, iyalan Hajiya Inna ce baki ɗayansu tare da 'ya'yansu. Rasa wurin wanda za ni yau ne, sai na tsaya ina doka murmushi kawai. Amarya sarkin barci, duk ƙarfe 3 muke zaman jiran tashin ki, sai yanzu Allah ya nufa. To san da ƙoƙari. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na.